To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, masu jin mu da sauraron mu, Ubangiji Allah ta'ala ya mana agaji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Yanzu nan Allah ya yi fitowa na, kuma akwai wata wato taɓargaza da wato wani mataimakin limamin Abuja ya yi dangane da fatawa, wata mummunan fatawa akan ya halatta mace idan ta shiga talauci ta je ta yi zina, in ta yi zina ta ciyar da kanta, shi ya fi alkhairi. Da wannan fatawa da ya bayar kwata-kwata barna ce a cikin addinin musulunci, yawwa, ta hanyoyi guda biyu. Hanya na farko, Ƙur'ani ya haramta zina, ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ma'ana kar ku yadda ku kusanci zina. Allah bai ce kar ku yi zina ba, sai ce kar ku kusanci zina. To kusantan ma kanta, kaga wannan ba ƙaramin barna bace, kuma ba ƙaramin hatsari ba ne. Kusantan shi ma kansa yana kai mutum wuta, ba ma kar ka yi ba, a'a, kar ka kusance ta. To kaga Allah ya haramta zina kai tsaye direct. Sannan magana ta biyu, idan mutum ya lura a tabargaza da ya barnan da ya buɗe a daidai yanzu wadda muke ciki, a halin da muke ciki, hali na talauci, talaucin amma bai kai mu mutu ba, kuma a hali da muke ciki na rashin tarbiyya, a hali da muke ciki na rashin tsoron Allah ya yi nisa ga zuciyar mutane, ba a ce ma su yi zinan ba, suna yi kuma sun halatta wa kansu. Kuma a ce malami ya zo ya ba da wannan fatawan, kuma akwai kankancin fahimtar addini da usulu a wajen shi wannan malami mataimakin wato limamin Abuja Central Mosque, yana da kankantan fahimta na ilimin usulu. Dan da ya san ilimin usulu, to a ka'ida akwai mufti, akwai kuma mustafti, ma'ana akwai mai ba da fatawa, akwai kuma wanda ake bashi fatawa. Kuma a ƙarƙashin wannan akwai al'itibaru bil makan, akwai lura da yanayin environment, kewayen da kake ciki, domin fatawa daga wani ƙasa ka ɗauko ta ma ka kawo ta wani ƙasa, akwai sharaɗi, sai ka lura da su da fatawan can, to ta nan iya sabawa da fatawan can, tunda ba aya bace, ba hadisi bace, matsala ce ijtihadiyya, matsala ce wadda take zanniyat, ma'ana matsala ce wadda ake saɓani, wannan ya fahimci nasa, wannan ya fahimci nasa, kuma ba ƙarar aya bace, ba ƙarar hadisi bace. Kuma ita fatawa tana zuwa ne ƙarƙashin wato lokacin da aka rasa aya ƙarara ko aka rasa hadisi ƙarara, aka rasa nassi, ma'ana ƙarara da take bayani akan doron wannan matsala ɗin. To shine sai ka ga mutum yana da dama da zai iya saka baki cikin mujtahidai ya ba da ijtihadinsa gwargwadon abin da ya fahimta. To a nan ƙarƙashin wannan akwai nassi guda ɗaya wadda akwai nassi kai tsaye wadda ta haramta ko da ka shiga cikin halin ni'yasu, halin miƙa ka yi, cewa kar ka yadda ka yi zina, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Allah ya ce wanda ba su samu daman yin aure ba, ba cewa aka yi su zina ba, su yi haƙuri su kame kansu hatta yughniyahum Allahu min fadli, har sai Allah ta'ala ya wadata su daga falalansa, ya cire su daga wannan kamewan. Anan shine manzo Allah yake cewa a yi azumi, wannan azumi din wanda duk bai samu daman yin abin nan, bai samu daman yin wato ainihin wato aure ba kuma yana da buƙata, to Allah ya ce to yayi azumi, manzo Allah ya ce yayi azumi, fa innahu lahu wija, sai ta zamanto masa shamaki da zina, ba zai yi ba. To kaga nan ma'anan ayan kenan, kuma kar mutum ya je zina, Allah ya toshe. Yace walladina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. Ma nan ana magana da kuyangi ne, bayi, domin ɗa ya ba baiwa ba, ba yadda za a yi tun a jahiliya ma ya cikakken ya mai uwa da uba ba ta zina. Wadda aka sani take zina wato ainihin shine Abin nan baiwa, baiwan nan kuma ba ta yin zinin ita ma sai in ta samu kanta cikin matsatsi. Ko musulunci ma da ya zo hanawa ya yi, bai yadda a mace ta shiga matsatsin, baiwan ta shiga matsatsin kuma ta yi zinan ba. Shi yasa Allah ya ce walladina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, wanda suke buƙatan a musu mukataba cikin bayinku ku yanginku. Kaga bayi ku yangi wanda suke neman mukataba shine kamar baiwa tana buƙatar mai gidanta ya sallame ta dan Allah ya cire mata bautan nan, ita ma ta zama ya. To sai a yi mukataba da ita, a yi cewa lalle da ta fanshi kanta ta je ta nemo kuɗi, sai a yi a ƙirga kwanaki ko a ƙirga wasu abubuwan da za ta bayar a cikin kwanaki kaza, a ce ta kawo kaza, kamar yadda aka yi da Barira kawar Aisha wadda take ta Aisha ɗawainiya tun kafin a yanta ta, baiwa ce na wasu mutane, sai ya zamanto aka mata mukataba, sai aka ce ta kawo ukiya 9 a cikin kowane shekara. Kaga za ta yi shekara 9 kenan tana ba da ukiya ɗaɗɗai. Aisha ta ce to zan biya gabaki ɗaya in fanshe ta. To wannan kaga shine mukataba, ta nemi a sallame ta, shine aka ce ta biya ukiya 9 sai a sallame ta. To anan kaga shine Allah yake walladina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, waɗanda suke buƙatan a yi musu mukataba su fanshi kansu cikin ma malakat aymanukum, wanda damun ku ta mallaka, ma'ana ku yankin ku bayin ku, fakatibuhum, maza ku cire musu wannan damun, ku ribi wannan mukataban da su dan su biya kansu su fanshi kansu. In alimtum fihim khaira, kaga nan Allah yake idan kun fahimci akwai alkhairi tare da su, to alkhairin nan an fahimci za su iya samu ya ma su yanta kansu su zama mutanen kirki, kuma hanyar nemo wani kuɗin da za su fanci kansu ko dugo za su yi ba zina za su yi ba. Kaga wanda za a takura ta je ta yi zina, kaga babu alkhairi a kanta. Dan Allah yake in alimtum, kaga in ɗin nan ashartiya ne, in alimtum, in har ko riga kun tabbatar fihim khaira, akwai alkhairi a tare da su. Fakatibun in alimtum khaira wa atuhum min malillahi alladhi atakum, kuma ku ba su cikin dukiyan Allah wanda ya baku, kaga a taimaka musu kenan, ba a bar su su je su yi zina ba. Fakatibun alimtum khair fihim khaira wa atu min malillahi alladhi atakum. Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan litabtagu arada alhayati ad-dunya wa man yukrihunna fa inna Allah min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Allah ta'ala ya ce wala tukrihu fatayatikum, kar ku yadda ku tilastawa ku yanginku, kaga ku yanga ma kawai mace an ce kar a tilasta mata ta je ta yi zina, to ballantana ya ba baiwa ba, ya ba baiwa ba tana da yancin ta kame kanta, wannan yunwan nan tana da yancin ta kame kanta. Domin yanzu idan an ce ta je ta yi zina, to yaushe ne za ta yi zinan, da wa za ta yi zinan, ina za ta samu mai zinan, ina kuma za ta samu mai kuɗin, tun da talauci ne, inda take jin talaucin haka shi ma wanda zai zinan da ita. To a ce za ta yi haƙuri ne ta jira wanda zai zo ya yi zinan da ita. To wannan wajen haƙurin ai ba ta mutu ba, kuma ana iya zina da yunwa ne, kuma sannan ai buƙata na jima'i shi yana saduwa, yana faruwa ne sakamakon jin ƙarfi a jika. So tun da za ta iya haƙuri a kan wannan, kaga ba hali a ce ta je ta yi zina. A can ayan Allah yake cewa wala tukrihu fatayatikum ala albigha, kar ku yadda ku tilastawa wato fatayatikum bayin ku mata ala albigha su je su nemi maza su je su yi zina. Wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan, muddin sun yi nufin kame kansu, litabtagu arada alhayatid dunya, domin ku nemi wani abin da yake mata'i na rayuwar duniya, su dai su kawo muku kuɗi su fanshi kanku, kar ku yadda ku tilasta musu su je su yi zina. Kaga wannan ayan karar Allah ya gwada ko da an shiga cikin wani yanayi kar a yadda a yi zina. Idan ka sake duba cikin aljami'u li ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi, tafsiri ce wadda take duk dan maliki yana tutiya da ita. In kana neman fatawa to ya kamata ka duba a ciki sai ka ga mai abin da ya faɗa. Babban fatawa kenan. Kaga yayi magana yake cewa kame wannan da ake nufi duk ba a ba da dama ma duk wanda ya shiga cikin wani yanayi ya je ya yi zina ba. Kaga abin da Imam al-Qurtubi ya faɗa kenan, yake ba a ba da dama mutum ya je ya yi zina ba, duk halin da ake ciki ya kame kansa kan ya je ya yi zina. Zinan ba ta da kyau. Kuma Allah ta'ala yake cewa a cikin Alqur'ani, wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun. Kaga bayan Allah ba sa shirka ko ba sa zina. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata waɗancan abubuwan, ba kisan kai, bai yi zina ba, amma ma'ana duk wanda ya aikata zina ko ya kisan kai, yalka asama, zai haɗu da bala'o'i, zai haɗu da zunubi, zai haɗu da laifi, shine asama. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah, ran kiyama za a ninka masa azaba.
Wa yakhludu fihi muhana, zai dawwama a cikin ta, a cikin wato wulakanci. Sannan akwai shubuhan da wasu suke kawowa dangane da cewa ai akwai mutane guda biyu da hadisi yana cikin Riyadu Salihin, in talaka salasa nafar, wato mutane guda biyar uku sun fita har suka je suka shiga wani kogo da dare musu da su huta su yi bacci, da safe su fita, sai katon wato falali ya sa ya zo ya toshe musu bakin kogon. Ya toshe musu bakin kogon, a wannan lokaci manzo Allah yana ba da labari cewa sun yi tawassuli da ayyukansu na alkhairi kafin su shigo kogon. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ya Allah, ina da wata ‘yar baffana, ibnatu am, ‘yar baffana, ya ce ina ƙaunanta, wato ina buƙatanta irin yadda namiji yake buƙatan ‘ya ta mace, amma sha'awarsa don fasikanci da zina ne, amma sai ta ki. Sai da lokaci ya kai yadda ya kai talauci, sai ta kamo hanya don ya taimaka mata. Shi ne sai ya ce to sai in ta yarda da amincewa da zina, sai ta amince. Sannan sai da ya zo zai yi zinan da ita, ta ce ya Abdallah, ya bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka yadda ka buɗe wata zobe sai da hakkinta. Ba nan zoben nan da ta ce kar ka buɗe shi sai da hakki, tana nufin kar ka yadda ka yi zina ka sadu da ni ta hanyar da wani bai taɓa yi ba. Ka buɗe zoben da Allah ya yi shi tun da Allah ya yi shi ba wanda ya taɓa buɗe, kai kuma ka buɗe shi babu hakkinsa. Sai ya takura ya rabu da ita, bai yi zinan ba. Sai suna kafa hujja da cewa to ai wannan yana nuna cewa ya halatta. To wannan in ka lura nassi akwai bambanci da nassin da ta zo tana baka labari, labarin wasu mutane da ya gabata, akwai kuma umurni. To wannan kaga manzo Allah ya kawo shi ne a matsayin labari, labari. Kuma wannan labarin da manzo Allah ya yi ba ya buɗi baki ya ce ya halatta ka yi zinan ba ne, domin a can bani Isra'ila ne, magabata ne manzo Allah ya ba da labari, ba a zamanin manzon Allah ba ne. Tun a magabata ne kafin ma manzon Allah ya zo, shi ma labari Allah ya bashi ta hanyar Jibrilu, shi kuma yake labarta mana cewa ga abin da ya faru. Don haka ba da labarin wasu al'umma ga abin da ya faru da su ba shi ne yake nuni cewa ya zama umarni gare mu ba, domin ka'ida ce ta usulu, shar'u man qablana laysa shar'an lana illa ma wafaqa shar'ana. Shari'an wanda suka gabace mu ba fa shari'ar mu ba ne, sai abin da yayi daidai da shari'ar mu. Don haka a cikin wannan, ko da ma umarni ne cewa manzo Allah ya bayar, nan gaba duk wanda ta samu kanta irin wannan ta je ta yi zina, to kaga ba na in sai dai umarni ne kai na manzo Allah idan ya umarni. Amma a nan ko da mun ɗauke shi a matsayin cewa hakan yana nufin umarni ne, to ai ba daidai shari'ar mu ba ne, shari'ar wasu ne. Don haka labari ne manzo Allah yake bayarwa, ba yana ba da cewa a'a hakan ya halatta ba ne, a'a labari ne manzo Allah yake bayarwa na waɗannan mutane don mu ɗauki darasi a ciki. To inda zaka gane cewa haramun ne zina, mu bai daidai da shari'ar mu cewa hakan ba, kuma wannan matan ba ta yadda ta yi ba. Sannan abin da zaka lura shine ayar da muka jata, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kuma ya ce wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Al-fawahish a nan ai ana nufin zina ne. Duk inda ka duba zaka samu malamai abin da suka fasara zina ne. So don haka gaskiyar magana, zina haramun ne, zina haramun ne, zina haramun ne. Mata da muke da su yanzu yan iska ko karuwai, kaga suka ɗauki wannan da su ce to damuwa suka yi da haka sai sa suke fitowa suke layi layi akan hanya, sai su zo suna yin zinan. Balle yanzu lokacin da ake talauci, kuma yan mata da ake ta zina da su ana ta ƙoƙarin wa'azi su daina, yau gashi nan shi kuma ya zo ya ba da wannan muguwar fatawan, bai lura da halin da ake ciki ba. To kaga gaskiyar magana ya ba da mummunan fatawa. Kuma dama su malaman bid'a sun sha buɗe wannan fitina. Kuma bugu da ƙari ana abin da nake so yi bayani, malam Rigasa, kana fahimta na?
Na'am ya Sheikh.
Abin da nake so, yawwa, mu fa da ake buɗan baki ake ce malamin mu dan wato dan Yahudawa ne ko kuma Yahudawa ne suka ɗauki nauyin sa. To yanzu ka ya bayyana wa mutane cewa shi wannan malamin su limamin Abuja, ba mataimakin limamin Abuja, shine abin zargi ma na cewa Yahudawa sun ɗauki nauyin sa. Abin zargi ko shine Yahudawa su wannan fatawa tana musu daɗi, kuma dama su ɗan iska ne, suna yin zina, kuma zina yayi ne a wajensu. In ba ka yi ma ba su ɗauke ka a matsayin wani abu ba, ka zama social kawai ɗan iska ka dinga zina shine abin da ya fi. To sukan samu wasu malamai su ɗauki nauyinsu su dinga tallata, wato su ɗauki nauyinsu su dinga tallata musu hajarsu da buƙatarsu, kamar yadda aka samu wasu suna tallata tsiya. To kaga wannan wata fatawa ce abin da wasu suke gani cewa ya ɗauko kwangilanta domin ya yi amfani da malantansa ya watsa ta tsakanin al'umma don ya halatta zinan da Yahudawa suke son mu afka cikin ta mu lalace. So wannan shine asalin fatawan, kar a daki hankalinku.
Manufan shi ne wannan fatawan nauyi ne na Yahudawa ya tallata musu, kuma sukan yi haka su dan samu wasu malamai su tallata musu ko dan dalilin su wasu abubuwan da dai da iya dan benefiting. To ana irin samun wannan. Da haka wanda ya je jibga Qur'ani a kayi yana cewa a'a, Malam Idris shi Yahudawa ne suka ɗauki nauyinsa kuma aiki yake wa Yahudawa, to yanzu ya daina, ya sauke Qur'aninsa. In ya isa ya zo ya yi wannan, in ya isa ga wanda ga yanda ya kamata ya yi magana. Da aka maganan da ya kamata ya ce lura da wanda ya ɗauko wannan maganan ina ya samo ta. Da aka aiki ne na Yahudawa, aiki ne na Yahudawa, shi yake aiki mai Yahudawa, ya yi dakwanta ne mai Yahudawa ya yaɗa ta cikin musulmi. In Allah da insha Allah musulmai ko ba za su yi zina ba. Kowace mata ta kame kanta, ba mu shiga yunwan da wata mata za ta yi zina ba, babu wannan. In kika je kika yi zina ƙarƙashin wannan fatawan, abin da za mu cike miki da shi magana a nan, yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Allah yake ranan da za a ke kikkifo fuskan su a cikin wuta, yaquluna ya laitana, za su dinga cewa kai tanmu, ata'na Allah, ina ma da Allah muka bi, Qur'ani kenan, wa ata'na ar-rasula, ina ma da manzon Allah muka bi. A Qur'ani Allah ya ce kar mu yi zina, a hadisi manzo Allah ya hana mu zina. Ina ma da Allah muka bi, ina ma da manzo Allah muka bi, muka yi watsi da san zuciyar wasu malamai. Wa qalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, inna ata'na sadatana, lalle mu mun yi biyayya wa wato shugabanninmu, wa kubara'ana. Ibn Kasir ce su ne manya-manyan gaggagaggan malamai. Fa adalluna sabila, mu musu biyayya suka batar da mu kan hanya. Rabbana atihim du'fayn min al'azab, ya Ubangiji ka narka musu ninki biyu na azaba, wal anhum, ka tsine musu la'anan kabira, tsinewa wadda take mai girma. A wannan waje kaga Allah ya yi gargaɗi, kar ka je kana tsinuwa da kai da irin waɗannan muggan malamai na bid'a. Ji tsoron Allah, kar wata ta yi zina, zina haramun ne, kar a buɗe wannan ƙofar sharri. Ku watsar masa da fatawansa, ku watsar masa da fatawansa, ku watsar masa da fatawansa. Ba abin mamaki ba, ya ɗauko dakon kwangila na Yahudawa ne. In ka watsa wannan kawai ka gama musu aikin, inda wani abin da za su baka su sallame ka. Kuma sako zuwa ga shi wannan malami da yake ƙoƙarin bin bayansa akan wannan waje. Abin da nake son ce shi kwata-kwata wannan ba malami ba ne, ba malami ba ne, ba malami ba ne. Na san shi, ya san ni. Yawwa, jirgin mu ɗaya a 2015 mun tafi Makka tare da shi, aikin mu ɗaya, motar mu ɗaya, mun sha kuma bugawa da shi akan irin waɗannan. Da na ɗauke shi ma malami ne, amma gaskiyar magana jama'a kar su dinga ɗaukan ma maganarsa. Shi gashi nan dai hawainiya ne, duk inda ya je yadda hawainiya take ta ɗauki kalan nan, in ta je ta ɗauki kalan ciyawa, in ta hau bishiya ta ɗauki kalan bishiya, idan ta hau ƙasa ta ɗauki kalan ƙasa. To shi haka yake, bayi da alƙibla guda ɗaya, ɗan interface ne. Da haka dan ya zo ya goya masa baya yana ƙoƙarin cewa wato yoyi wannan abu ya halatta, to ina ya ga ilimin ma cewa ya halatta ɗin, ina ma ya ga karatun? Malami ne ɗan baragada, malami ne wanda ba abun da yake illa kawai zai ɗauki ruwan sifika ya yi ta ƙoƙarin ɓaɓatu. Mutum ne wanda yake ɗan boko, kuma mu ɗauke shi malami ba, digital ne kawai, digital ne kawai, a bar shi a wajen. Da haka mutane kar su ɗauke shi ma a matsayin malami. Allah ne ma ya taimake mu suka hambarar da shi a wajen da yake taɓar gaza. So da haka wannan mantacce ne, ya an mantar da shi, an watsi da shi a duniya, ba a ma jinsa, yana son ya raya kansa da fatawa, lalacacciyar fatawa.